Da wanda aka yi hadiri za a yi ruwa, yana ji kai ai to ai za a yi ruwan. Da wanda ya ɗaura jakkansa a mota har an yi ki za a tashi, ana ce malam shigo mana, shigo mana za mu tashi. Wanne ne fi tabbas a ciki? Da mai tabbas in za a yi tafiya har an kunna mota an fara tafiya an tsaya a gidan mai ana shan mai za a ci gaba, da wanda aka yi hadiri, wanne ne ya fi nasa ya fi alaman tabbas? Kun yarda da cewa matafiyin an tsaya a gidan man garinsu zai haɗa sallah? Ina ce sai an shiga tafiyan an fara tafiya. To me yasa mai hadiri shi za ku ce shi a haɗa tun ba a ga ruwa ba? Idan ka ce mai hadiri ya haɗa, to ya kamata wanda zai yi tafiya ma yana ɗaura niyan tafiya kawai ya fara haɗa sallah tun daga garinsu. Duk duniya kuma ba malamin da ya faɗi haka. Kamar yadda ba malamin da ya ce ka karya azumin ka tun kana gida. Yanzu don kawai ka san za ka yi tafiya gobe, sai ka ce to gobe zan yi tafiya don haka ba zan yi azumi ba. In ka haka ka karya azumi da gangan. Sai ka fara tafiyan ne kaga an tafi sai ka karya azumi. Amma ka tashi da niyyar azumi. Ba a fara kasaru sai an bar gari, ba a fara karya azumi a matafiyi sai an bar gari. Don haka ko ba a yin jam'i sai an ga ruwa. An fahimci wannan da kyau? Ai fiqihun kenan. Don haka dan Allah ina kira duk limaman da suke haɗa sallah saboda hadari su janye har sai sun fara haɗa sallah saboda za su yi tafiya tun ba su fara tafiyan ba. Kako ba za su yi haka ba. Allah ya sa mu gane.